العالمين, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبدا كراتمنا رياض الصالحين, أنا مسلاتين جمعة أنغور سندا أتشن غرين يولا تاون. Yau insha Allah za mu yi darasi na 135, ko muna cikin kitabul khawf ko babul khawfi, babin da ke bayanin abubuwa na ban tsoro na lahira. Za mu tashi wa anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha, rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa anhu, daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannama yawma idhin, za a zo da wutar jahannama a wannan ranan. Wace rana kenan? Ranar alkiyama. Laha 70,000 zimamin, tana da linzami 70,000 wanda za a jawo ta da shi zuwa ga farfajiyar alkiyama. Ma kulli zimamin, tare da kowane linzami, 70,000 malakin, akwai mala'ika 70,000 ya jurrunaha da za su dinga jawo wutar jahannama zuwa ga farfajiyar alkiyama. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan yana daga cikin nassoshi da suke ba da tsoro, cewa wutar jahannama jawo ta za a yi a kawo ta farfajiyar kiyama, mutane suna gani. Kuma da aka ce za a zo da ita kenan tuntunin tana nan, an riga an halicce ta, da aljanna da wuta dukkaninsu an halicce su a bisa aƙida ingantacciya. Kuma an tanadi aljanna don masu tsoron Allah, wa idda lil muttaqin. Ita ka wuta an halicce ta saboda masu saɓawa Allah, wa idda lil kafirin. To sai aka ce tana da linzami 70,000, kuma kowane linzami mala'iku 70,000 suke jawo shi. So lallai tana da girma kuma tana da ƙarfi. Kaga mala'ika ɗaya fa shi ya kifar da alƙaryan Sadum. Mala'ika ɗaya ya tsawa, Samudawa suka halaka gaba ɗaya. Amma mala'iku 70,000 sau 70,000 za su jawo wutar jahannama zuwa ga farfajiyar alƙiyama. 70,000 sau 70,000 na taɓa lissafawa shine biliyan 4 da miliyan 900. Mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 su za su jawo wutar jahannama zuwa ga farfajiyar alƙiyama. To wannan kaɗan ne daga cikin mala'ikun, domin Ubangiji ta ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunan Ubangiji ta'ala su ne mala'iku sai shi. Domin manzo sun ya ce sun je Baitul Ma'mur a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, sai gashi kowace rana mala'ika 70,000 ne yake shiga Baitul Ma'mur, kuma in ya fita bai zai dawo, in ya shiga bai zai dawo, mala'ikun sun shiga ba su dawo, wasu su sake shiga. To kaga mala'iku 70,000 kullum kullum kuma har duniya ta tashi za su dinga shiga, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan adadin yana da yawa, sai ka lissafa mala'iku 70,000 sau zuwa duniya ta tashi, kaga baka san adadin ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To wannan yana ƙara nuna maka girman Ubangiji ta'ala, cewa Allah abun tsoro ne, kuma sojojinsa ba irin sojojin duniya wani da suke da adadi. To za a zo da wutar jahannama saboda ɗagawa ‘yan wuta hankali, ɗaga musu duk wanda ya cancanci shiga wuta a wannan ranar, to hankalin sai a tashi, domin zai ga wutan ƙiri-ƙiri kuma ya san zai shige ta. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Fajri, ya ce waji a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Za a zo da wutan jahannama a wannan ranan. To wannan rana ne mutum zai wa'azantu, ranan da wa'azi bai zai masa amfani ba. Wato zai ji ya tsorita, Zai ji tsoron Allah, amma wannan tsoron bai zai masa amfani ba, don wannan ranar ranar sakamako ne, ba ranar aiki ba ne. Ranar girbi ne, ba ranar shuka ba. Tunda a nan duniya ne ya ji tsoron Allah, wannan tsoron Allah sai ya amfane shi. Amma lahira ba za a saurare shi ba. To saboda haka a wannan ranar mutum ko komin kafircinsa, to sai ya ji tsoro, sai ya ji wa'azi, sai ya gargaɗu, amma gargaɗin bai zai amfane shi ba, don gargaɗi ne na wutan jahannama kirkiri. To Allah ta'ala zai masa azaban da ba zai yi wa wani ba, ya ɗaure shi irin ɗaurin da ba wanda ya isa irin wannan ɗaurin sai Ubangiji subhanahu wataala. To wannan haka take. Kuma a wata ayan Ubangiji ta'ala ya ce wa uzlifatil janna, wata sura, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah, su dinga ganinta suna begen shiganta, kuma za su shige ta. Sannan a fito da wutar jahannama a bayyana ta ga wayanda suke batattu, wanda ba su bi Allah ba subhanahu wata'ala a nan duniya. Za a nuna musu ita kirikiri su ganta. Kuma wakila lahum aina ma kuntum ta'budun min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun. Ina abin da kuke bauta ba Allah ba, za su iya taimakon ku su hana ku a shigar da ku wuta? Ba za su iya ba. Za su iya taimakon kansu, su kansu gumakan su taimaki kansu ya zama ba za a shigar da su wuta ba? Ba za su iya ba. Don da su da gumakan gaba ɗaya za a je a haɗa su a cikin wutan jahannama. Fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblisa ajma'un. Za a kifar da su a cikinta, da su da duk wani wanda yake ɓacecce, da rundunar iblis, hizbu shaidani kenan, jama'an shaidan wanda shaidan ya ruɗe su kai kafurci ko fasikanci ko abubuwa na shirka ko na bata. Ubangiji subhanahu wata'ala zai haɗa su gaba ɗaya a cikin wutar jahannama. To wannan yana nan yana jiran mutane idan an yi tashin alƙiyama. So wannan abun tsoro ne. Hadisi na gaba, nauri ne. Wa ani Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu inna ahwana ahli an-nari azaban yawm al-qiyamati larajulun yudau fi akhmas qadamaihi jamratan yaghli minhuma dimaghuhu ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaban wa innahu la ahwanuhum azaba. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wani Nu'man bin Bashir, daga Nu'man dan Bashir radiyallahu anhuma, Allah ya dada su da shi da babansa. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ahwana ahli an-nari azaban yawm al-qiyama, haƙiƙa mafi sauƙin azaban ‘yan wuta ranar alƙiyama, wanda ya fi kowa sauƙin azama a wutar jahannama ranar alƙiyama, la rajulun, wani mutum ne, yudau fi akhmasi qadamaihi jamratani, yudau jamratani, da ake sa garwashi guda biyu na wutar jahannama, fi akhmasi, a cikin tafin qadamaihi, kafafuwansa. Za a sa garwashi guda biyu a maɗankwaran takalminsa, da so za a azabtar da shi, shi yafi sauƙi. Amma ya gali minhuma dimaghuhu, ƙwaƙwalwansa za ta dinga tafarfasa da zafin wannan wutan, da azaban wannan wutan. Garwashi ne ƙwaya biyu a tafin ƙafansa, amma ƙwaƙwalwansa na tafarfasa. A wani hadishin ka ghayyil mirjal, kamar yadda tukunya take tafarfasa akan wuta, haka ƙwaƙwalwansa za ta dinga tafarfasa. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaban, baya ganin akwai wanda ya fi shi azaba, gani yake yafi kowa shan azaba, kuma shi yafi kowa sauƙi. Wa innahu la ahwanuhum azaban, kuma haƙiƙa shine yafi su saukin azaba, amma kuma gani yake babu wanda ya fi shi wato ainihin shiga azaba saboda wahalan da yake ciki. A cikin Sahih Bukhari manzala sama ya ce yaqulu Allah ta'ala li ahwani ahli an-nari azaban yawm al-qiyamati law anna laka ma fil ardi min shay'in akunta taftadi bihi? Fa yaqulu na'am. Fa yaqulu aradtu minka shay'an aradtu minka ahwana min hadha wa anta fi sulbi adam alla tushrika bi shay'a fa abaita illa an tushrika bi.
Manzo sun ya ce Allah ta'ala zai gaya wanda ya fi kowa sauƙin azaba ranar alkiyama. Ya ce masa yanzu da za a ce duk abin da ke duniya naka ne, arzikinka ne, za ka ba da wannan abun don ka fanshi kanka daga azabar Allah? Sai ce i. Sai Allah ta'ala ce to na nemi abun da bai kai wannan ba, ka ƙi ka mini, kar ka mini shirka, ka ce sai ka yi shirka. Saboda haka babu mafita. Duk abin da mutum ya mallaka a duniya aikin banza ne in ya je ya shiga wutar jahannama. Don da zai ba da abun gaba ɗaya ba za a fanshe shi daga wutar jahannama. Kamar za ga mutum a nan duniya wani dukiyar ne take halakar da shi, wani zakka ma baya iya bayarwa, zakka sai a mai da dukiyar wuta a masa lalas da ita ranar alkiyama, a jefa shi a wutar jahannama. To lahira za ka nemi ka ba da duk abin da ka mallaka a duniya don ka fanshi kanka daga azaban Allah, ba za a karɓa ba. Ya zo a Musnad na Imam Ahmad, hadda Sahih Muslim, cewa wannan mutumin da aka yi misalinsa na wanda ya fi kowa sauƙin azaba ranar alkiyama shine Abu Talib. Kamar yadda ya ce inna ahwana ali nari azaban Abu Talib wa huwa muntahilun alaini min narin yaghli minhuma dimagu. Wanda ya fi kowa sauƙin azaba ranar alkiyama shine Abu Talib, babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai tashi ranar alkiyama yana mai sa takalmi guda biyu na wutar jahannama, ƙwaƙwalwansa tana tafarfasa daga wannan takalmin. Shine fi sauƙin azaba. Me yasa aka sauƙaƙe masa? Saboda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rene shi, ya yi masa hidima, ya hana a cutar da shi. Amma me yasa ya shiga wannan azaban? Saboda bai yi imani ba. Domin baka yi imani ba, ba abin da zai hana ka shiga wutar jahannama. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi janna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda yawa Allah shirka to ba zai shiga aljanna ba, ko masa wutar jahannama ne, ba mai hana a shigar da shi. Da Abu Talib ya yi imani ba zai shiga wuta ba. Don lokacin da ya zo rasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kansa yana cewa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha indallah. Ya baffana, ka faɗi la ilaha illallah, wannan kalmar zan yi maka shaida da ita ranar alkiyama, ba za ka shiga wuta ba. A wata riwayan uhajju laka biha indallah, zan kare ka da ita wajen Allah. To don aka gaya masa haka, tare da shi akwai Abu Jahal da Abdullah bin Umayya, sai su ce masa targhabu an millati Abdul Muttalib, za ka yi kyaman addinin babanka Abdul Muttalib ka bi addinin yaro? Sai ya ki faɗa. Manzo Allah ya sake mai ta, ka faɗi la ilaha illallah, zan kare ka da wannan kalman. Sai ya ce yanzu za ka yi kyaman addinin babanka, addinin Abdul Muttalib? To a ƙarshe dai ya ce wa ala millati Abdul Muttalib, ina kan addinin Abdul Muttalib, Allah ya karɓi rayuwansa. Wannan abun nan in bai zai ba kusa na asalin mana kawai. Yawa. Saboda haka da ya mutu da imani bai zai shiga wuta ba, amma tunda bai mutu ba akan imani to shi yasa zai shiga wuta. Tare da cewa ya yadda addinin manzon Allah sa sama addini ne na gaskiya, ya yadda cewa addini da manzon sama zo da shi gaskiya ne ba ƙarya a ciki, kuma shine addini wanda yake mai kyau. Kamar da yake cewa fasda bi amrika ma alayka ghadabatun wabshir wa qarra bi dhaka minka uyuna. Wallahi lam yaslu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina wa ataita dinan qad araftu bi annahu min khairi adyan albariyati dina. لولا الملامة أو هزار مصبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. Yace zan baka kariya ba wanda ya isa ya taba ka har abadan abada, sai dai in na mutu. Kuma sai da ya mutu aka fara cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba za ka ɗau kaskanci ba matukan ina raye, ka je ka yada addininka. Sai ce na san addininka addini na gaskiya, shine mafi alkhairin addini, amma ba don kada a zage ni a ce na bi addinin yaro na bar addinin iyaye da kakanni ba, da ni ma zan bi addini. So sai bai bi ba. Ya zo da suwa kuma ya ce wa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib. To kenan ko ka yadda musulunci addini na gaskiya, idan baka yi imani ba, baka ce la ilaha illallah ba, shikenan kai ba musulmi ba ne. Dole sai ka faɗa da bakinka.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan nan ne ka zama mumini. Amma wai a zuciyanka ka yadda musulunci gaskiya ne, to wannan bai zai sa ka samu tsira gobe kiyama. Sai ka faɗa da baki da niyyar shiga musulunci. Domin shi yasa Fir'auna da jama'a sama ba su musulunta ba, ko ba za su shiga aljanna ba, suka shiga wuta, saboda ai suna da tabbas Annabi Musa gaskiya yake yi, amma suka yi inkari. Amma wannan bai hana Allah ta'ala ya ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Za kana musu azaba a kabarin su, kuma ranar alkiyama za su shiga wutar jahannama. Tare da cewa Allah ta'ala ya gaya mana tabbas sun sa Annabi Musa gaskiya ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi inkari ne kawai a zahiri, amma a zuciyarsu suna da yaƙini. Amma saboda zalunci da girman kai ne ba su imani da Annabi Musa ba. To haka duk wanda bai imani da manzon sama ba, ko ya yadda annabin Allah ne, ya yadda yana da gaskiya, bai bayyanar da imaninsa ba, to kuma ba zai zama dan aljanna ba, kuma shi ba musulmi ba ne. To haka musulunci dole sai an faɗe shi da baki bayan an ƙudurta da zuciya. To idan ya zama na mafi sauƙin azaba ranar alƙiyama a wutar jahannama, mafi wanda ɗan wutan da yafi kowanne sauƙin azaba haka ne halinsa, ƙwaƙwalwansa za ta dinga tafarfasa, to ina ga wanda kuma yake mai tsananin azaba, shi kuma ya dai zama. Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Hajj ya ce fallazina kafaru quddi'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu azab al-hariq. Waɗanda suka kafirce wa Ubangiji subhanahu wata'ala za a yanka musu tufafi na wuta. Maimakon riga da mutum da ya sa, to wutar jahannama za a yayyanka ta zama rigansa, ta haɗu da fatan jikinsa. Sannan za a dinga zuba musu ruwan zafi ta samansu, wasu sun ce ruwan dalma ne da ta sama, wanda ruwan zai dinga narkar da fatan jikinsu da kuma kayan cikinsu. Kuma wannan ruwan shine za su sha, wasu ƙoma'an hamiman. So da haka wannan ruwan shi za su dinga sha, dinga yayyanke abin nan hanjin cikinsu da kayan cikinsu. Sun buƙaci ruwa, abin da za a ba su kenan. Su buƙaci abinci, a ba su bishiyan zaƙƙum, wanda da ɗigo ɗaya da yake ɗiga daga bishiyan zaƙƙum zai ɗigo a faɗa ruwan duniya da lalata ruwan duniya gaba ɗaya, ba mai iya sha. To idan suka ci wannan itace na bishiyan zaƙƙum, sai ya dinga yayyanke hanjin cikinsu, yana yayyanke kayan cikinsu, su shiga azaba, sai su nemi ruwan sha. Dama kuma yunwa ne ta yi musu yawa, yunwa ne, suna a ba su abinci, a ba su, in an ba su sai su ji gara da ba su ci wannan itacen ba. To sai su nemi ruwa, sai a ba su ruwa, ruwa mai zafi tafashashe, ruwan dalma, ɗiwon ƴan wuta. Idan suka sha kuma sai ya dinga narkar da kayan cikin gaba ɗaya, su gwammace da ba su sha ruwan ba. Su da duka kayan cikinsu da fatansu ya dinga narkewa. Sannan kuma ga guduma ta ƙarfe wanda ake dukansu da ita a duk lokacin da suka yi nufin da su fito daga wutan saboda baƙin ciki, sai a mai da su da wannan guduman a ce ku ɗanɗana azaba ta gobara. Ubaid bin Iyad ya ce ɗan wuta idan yana cikin wuta can ƙasanta, to zafin wutan yana harbo shi sama. Shine ma'anar wannan ayan. Wutan in ta yi zafi, ta yi zafi, sai ta harbo shi sama. To in ta harbo shi saman nan, maimakon ya tafi can sama ya sha iska, to akwai mala'iku zabaniyawa suna riƙe da guduma, wa lahum maqami'u min hadid, guduma na ƙarfe. Shikenan sai su buge shi da wannan guduman, sai ya sake komawa a can ciki, sai ya faɗa har ƙarƙashin ƙasan wutan jahannam. Sannan kuma in ta yi zafi, ta yi zafi, ta sake cillo shi sama, mala'ikun su zabaniyawa su buge shi da guduma na ƙarfe, in ya taho sama ɗin ya sake cillawa a ciki. A haka har abadan abada, babu ran da za ta ƙare inda kafuri ne. Su kaga wannan azaban ba za a misalta ta ba ma. Kuma zurfin wutan jahannama kaman ka jefa dutse ne daga sama yayi ƙasa, sai ya shekara 70 kafin ya isa. Wata ran a Madina, za mu karanta hadisin can gaba, an ji wani ƙara Sai manzo sun ya ce kun san me karan wannan? Suka ce a'a. Yace to wani dutse ne aka jefa wutar jahannama shekara 70 da suka shige, sai yanzu ya isa ƙarƙashin wuta, sai yanzu ya isa can ƙasa saboda zurfin. To haka in an buge shi da ƙarfe shi dan wutan zai je ta tafiya sai ya je can ƙarƙashin ƙasan wutan, zafin wutan kuma sai ta ce shi sama. Shine ma'anan walahum min maqami'u min hadid. Saboda haka akwai guduma na ƙarfe, kuma duk lokacin da za su fita kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha min ghammin u'idu fiha. Saboda damuwa da azaba suna son sai a sake mai da su a ciki. Sai ce kuma mala'iku wasu kuma su dinga ce musu ku ɗanɗani azaba ta gobara, azaba mai ƙuƙuna. A cikin suratul nisa Ubangiji ta ce innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama aradu an yakhruju minha min kullama aradu kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wato Allah ta'ala ce waɗanda suka kafurcewa ayoyinmu za mu shigar da su wutar jahannama. Kuma duk lokacin da fatan su ta nuna saboda azaba da wutar jahannama, fatan ta ƙone ta ƙone ta narke, za mu sake musu wata sabuwar fata ɗin. Sabuwar fata domin su ɗanɗani azaba, ya zuƙul azab. Domin idan abu ya gama ƙonewa kuma to wani azaba za a ji, to sai an sake sabon, a sake gina jikin sabo. Wancan ya ƙone a sake abin nan, a sake gina shi. To haka za a dinga musu. Kuma ya zo a cikin sahihi Muslim, kaurin haƙori na cin abinci na ɗan wuta kamar girman dutsen Uhudu, haƙorinsa kawai. Saboda wutan ta ci yanda take so. Idan an ce haƙorinsa kamar dutsen Uhudu, to jikinsa kuma fa? Jikinsa, don haƙorinsa yana cikin bakinsa ne. To kaurin fatarsa kuwa tafiyan kwana 3 ne. Tafiyan kwana 3 da raƙumi ba za ka wuce kaurin fatansa, shine kaurin fatan ɗan wuta. Amma za ta narke, kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Ta narke kuma a sake gina musu wata fatan, a ƙera wata fatan don su ɗanɗani azaba. A cikin Sahih Muslim, tsakanin kafaɗa da kafaɗan kafuri a wutar jahannama tafiyan kwana 3 ne ga mahayin, ga wanda yake kan raƙumi kuma mai gaggawa mai gudu a raƙumi. Wato daga kafaɗarsa ta dama zuwa ta hagu shi ɗan wuta. To kaman ka saki raƙumi ne mai gudu yayi kwana 3 yana tafiya kafin ya ƙure ainihin faɗin kafaɗa. Wannan saboda wutan ta ci yanda take so. Ta ci yanda take so. To kaga in ana magana irin wannan, to sai kaga wancan mai sauƙi ne. Idan an ce ɗan wuta wanda ya fi kowa sauƙin azaba shine wanda garwashi guda 2 ne ake sa masa a ƙafafuwansa, ƙwaƙwalwansa na tafarfasa, shi ma azaba ne. Amma mai sauƙi ne idan an kwatanta da me? Da azaban da ake wa kafurai a wutar jahannama. Amma an kwatanta da azabar duniya, kaga ba mai sauƙi ba ne. Saboda azabar lahira ba daidai ne da ta duniya ba. Manzo sun ce inna azabar duniya ahwanu min azabil akhirah. Azaban duniya ta fi sauƙi akan azaban lahira. To wannan duka saboda mu ji tsoron wutar jahannama, mu yi gyara imaninmu da tauhidinmu, mu yi ayyuka na gari, mu ƙaurace wa sabon Allah domin kar mu je mu shiga wuta. Shi yasa Allah ta'ala yake ba mu wa'annan labaran. Hadisi na gaba, an Samurata bin Jundubin radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam qala minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bayhi, wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, wa minhum man ta'khudhuhu ila hujzatihi, wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Manzala wannan daga Samura bin Jundub radiyallahu anhu ya ce hakika annabin Allah, anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce minhum, daga cikin ƴan wuta. A wata riwayan inna minhum, daga cikin ƴan wuta man ta'khudhuhu an-naru ila ka'abaihi, akwai wanda wuta take kama masa idon sawunsa. Kaga yafi tsananin azaba Sama da wanda aka sa masa garwashi guda biyu a ƙasan tafin ƙafansa. Amma shi ma wancan ƙwaƙwalwansa na tafarfasa, to wani kuma wutan ta kama masa har idon sawu. Wa minhum man ta'khudhu ila rukbatayhi, daga cikin ƴan wuta ko wanda wuta ta zo masa har gwiwansa, kaga yafi na idon sawu azaba. Wa minhum man ta'khudhu ila hujuzatihi, daga cikin su akwai wanda wuta ta kama shi har madaurin wandonsa, ƙugunsa kenan, har zuwa ƙugu, kaga azabansa yafi na wanda ta zo masa iya gwiwa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi, daga cikin ƴan wuta akwai wanda wuta ta zo masa har kararkarmansa, wannan kashi ɗin na kusa da na ƙasan wuya guda biyun nan, dama da hagu, wannan kashi mai bullowa in mutum ya rame ko yunwa ta kama shi, to har zuwa wannan wajen wuta take cinsa. To wannan hadisi yana mana kenan kowa gurgudun zunubansa, gurgudun yanda wuta take kama shi. To kaga kuma akwai wanda wuta take har kunninsa ko? Akwai wanda wuta ta haɗe shi, akwai ma wanda yake ƙarƙashin ƙasa na wutan, wanda tafiyan dutse ne daga saman an sako shi tafiyan shekara 70, amma shi zai tafi can ƙasa ƙasa. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. So da haka shi yana can ƙarƙashin ƙasa, kowa gurgudun zunubansa, gurgudun yadda yake ƙasa ƙasa a wuta. Kenan wuta darakat ne, darakat, ban san da Hausa ya zance ba, ƙasa ƙasa ne, kamar yadda aljanna darajat hawa hawa ne, hawa hawa, to ita kuma ƙasa ƙasa ne. Saboda haka aljanna hawa 100 ne, gwargwadon imaninka da tsoron Allahnka, gwargwadon yadda za ka tafi can sama. Wanda yake can saman ya fi na ƙasansa, na ƙasansa ya fi na ƙasansa haka. To ita kuma wuta ƙasa ƙasa ne, wanda yake sama shine mai sauƙi, na can ƙasa azaba can can har aje ƙarƙashinta. To kowa gwargwadon munanan ayyukansa ko kaga irin wutan da za a sa Fir'auna kila ba ita ne irin wutan da za a sa wani miskinin kafuri, wani jahili wanda harkokinsa kawai yake na duniya baya yi wa addinin Allah zagon ƙasa ma. Kaga akwai bambanci kenan. To kamar yadda masu tsoron Allah su ma hawan hawa ne, in sun je aljanna akwai wanda suke aljannan Firdaus saboda tsoron Allah su yana da yawa, ibadan su tana da yawa, wanda in sun leko suna hango sauran 'yan aljanna sai su ga gidajensu kamar 'yan taurari ƙanana wanda ba su da haske sosai, haka suke hango gidajen sauran 'yan aljanna. Amma kuma miskinin 'yan aljannan kuma shi yana ga babu wanda ya kai shi jin daɗi, shine miskini wanda shi ma ya zo a hadisin Muslim za a ba shi duniya da kamar ta 10, shine sakamakonsa a aljanna. Shi fa sai ya shiga wuta saboda zunubansa, an je an ƙona shi ya zama gawayi ya fito, sai a je a masa wanka da ma'ul haya, wani ruwa ne na rayuwa, in an mara wanka da shi sai jikinsa ya sake tsirowa. To in jikinsa ya tsiro sai a ce je ya shiga aljanna, sai ya tafi. Ina zuwa sai ga ai aljannan ma ta cika, idonsa ne zai nuna masa, saboda a tsorace yake kawai, irin jirgi zai tashi ya barkan nan, sai ka je ka rasa seat, ga kujeru amma kana ta wucewa ka rasa inda zaka zauna. To da ya leƙa ya ga kawai aljannan ma ta cika, sai ya dawo ya ce rabbi wajadtuha mal'a, sai ya Allah na samu aljannan ta cika. Sai Allah ya dariya, ya ce ka je kana da duniya da kamar ta 10 gidanka a aljanna. Sai ya ce atastazi'u bi wa anta rabbul alamin, ya Allah zaka min ba'a alhalin kai ne ubangijin talikai, zaka min wasa. Sai Allah ya yi dariya, sai ya ce ka je da duniya da kamar ta 10, kuma yana zuwa zai samu gidansa haka ne. Miskinin yan aljanna. Yanzu wannan mutum ya shiga a ce faɗin aljannan ka duniya da kamar ta 10 da duk wata ni'ima da take duniya sai an ninninka, wanda abin da baya misaltuwa. To ka je ka samu wannan daular, ta yaya za ka yi tunani akwai wanda ya fi ka jin daɗi? Ba za ka yi tunani haka. Amma akwai mutum nawa a samanka, hawan hawa 99 a samanka, wanda ya ninka ka 100 a jin daɗi. To haka shi ma wannan ɗan wutan gani yake ya fi kowa azaba, amma kuma ba haka ba ne, akwai wanda ya ninka shi 100. To mutum sai ya ƙoƙari ya samu can saman ko aljanna ma kar ka yadda ta baya baya, don Ubangiji ta ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Da aka faɗi aljanna da ni'ominta, Allah ya ce to a cikin wannan ne masu tsere za su dinga tsere, masu gasa za su dinga yi. Ko da duk kun shiga aljanna amma ta wani tafi ta wani fa, ta wani tafi ta wani. Ma Imam an-Nawawi ya ce al-hujratu al-hujzatu Maqidul izar, maƙullan kurjalle ta tasurrati a ƙasan cibiya, wato inda ake ƙulla zani, to shine ake cewa sa hujza. Wa tarquwatu kuma bi fathi ta'i, kai wa tawun din fataha, tarquwa. Wa dhammil qafi, kai wa qafun din dhamma. Hiya al-azmu alladhi inda thugrati an-nahr, ita ce ƙashin da yake wurin kwarin ƙirji. Thugra wannan dan kwarin, wannan dan rami, dan ramin ƙirjin nan, wannan inda ake sokewa za a soke raƙumi. To ƙashin da yake kusa da wannan gefe da gefen nan shi ake cewa tarquwa. Yace walil insani tarquwatani fi janibayin nahar. Mutum yana da tarkuwa guda biyu, kwaswa guda biyu a gefen wannan ɗan rami da ke ƙasan wuyansa kafin ƙirjinsa. Sai yake cewa kararkarma da Hausa. Hadisi na gaba, wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala yaqumu an-nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi ila ansafi udhunayhi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, shi ma ingantacce ne. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda da su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqumu an-nasu li rabbil alamin, mutane da su tsaya ranar alkiyama a gaban ubangijin talikai don ya musu hisabi. Allah ne zai tsaye da su a ranar lahira. A shiga damuwa da tashi hankali da zafi, hatta ya ghiba ahduhum fi rashihi, har mutum ya nitse a cikin guminsa saboda wahala, ila an safi udhunaihi, har zuwa ga rabin kunnuwansa, har zuwa rabi gumi, har zuwa rabin kunnuwan mutum. Wani ma guminsa ya haɗe shi. To duk inda ka ji an yi gumi, to akwai wahala kenan, ko dai wahala ko tashin hankali. Kaga idan mutum yana aikin ƙarfi sai kaga yana gumi, kaga wannan wahala ne. Ko mutum ya shiga wani tashin hankali sai kaga gumi yana ta yanko masa, ina to ya shiga basifa kenan. To duka akwai ranar alkiyama. Akwai tashin hankalin, baka san makomarka ba, aljanna ne ko wuta. Ga zunubanka kana ɗauke da su, baka san ina zaka je ba, zaka haye siradi ba zaka haye ba. Akwai wannan tashin hankali, shi kaɗai ya isa kai zufa. Sannan kuma ga zafin rana, na wahalan zafin rana wanda za a kusanto da ita kusa da kan mutum, kaga wannan ma ya kai zufa. To duka biyu akwai. To kenan akwai wahala ranar alkiyama. Amma idan ka gyara imaninka, ka ji tsoron Allah, to kai ka zaka tsira daga wannan wahala. Kana cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan. Kana cikin esin al'arshi, saboda haka ba za ka samu wannan matsalan ba. Amma matuƙar kana sabon Allah, to za ka samu wannan damuwa, sai dai Allah ta'ala ya ga dama ya gafarta maka. To da ya ce yaqumun nasu li rabbil alamin, mutane za su tashi ga ubangijin talikai. Wannan kaman ayan suratul mutaffifin ne, suratul tatafif kenan ko. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ta'ala ce azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, in za su auna su cika, in za su sayar su tauye. Sai Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan ba sa tunanin Allah zai tashe su ne ranar alkiyama, ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah, yau mai qumun nasu li rabbil alamin. Ba sa tunanin wannan. Mutum yana da jin ina tuna wannan, bai zai saba wa Allah, bai zai cuci wani ba, bai zai zalunci wani ba. To mutane su sani kowa da kowa sai ya tsaya a gaban Ubangiji ta'ala, wala zai masa hisabi. Kuma kowa gumin gurgudun ko tashin hankalinsa da baƙin cikinsa da guminsa gurgudun munanan ayyukansa. Amma duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, shi fa baya cikin wannan tashin hankali, baya cikin wannan zufan. Don Ubangiji ta ce a cikin suratul nazi'at ko, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwansa a gaban Allah ranar alkiyama, ya hana ransa abun da take so, wato ya hana, ya ƙi bi son zuciyansa, yake bin abun da Allah ta'ala yake so, to wannan aljanna ita ce makomarsa, ba zai shiga wannan tashi hankali.
Saboda haka maganin wannan tashi hankali shine ka ji tsoron wannan ranar a nan duniya. Ka gyara halayenka da imaninka da tsoron Allahnka. Shikenan in kai wa Allah biyayya, Allah ma yafallahu bi azabikum in shakartum wa amantum, ko in amantum, in shakartum wa amantum. Allah ba abin da zai da azabtar da ku da zai in dai kun gode masa kun yi imani. Don Allah ba wai yana jin ba daɗi zai ji ba don ya azabtar da kai ba, kai saka rage wa Allah jin daɗin sa ko ka ƙara masa ba. Saboda haka kai ne ka jawo kanka kawai, kai ka jawo kanka. To don muka ji tsoron Allah, shikenan sai mu kuɓuta daga wannan azaban. Allah ya samu daga cikin bayinsa na gari. Imamu ne ya ce warrashhu al'araqu, al'araq shine gumi, shine gumi kenan. To wahala ne take fito da shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qat. فقال لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kala ya ce khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mana khutuba, khutubatan, wata irin khutuba. Wannan tasgirin na abin nan tankirin na girmama ta ne, khutubatan, wata irin khutuba, ma sami'tu mislaha qad, ban taba jin irin ta ba ko sau ɗaya. Khutuban ta yi zafi. Faqala sai ce law ta'lamuna ma a'lamu, a ƙarshen ta kenan. Da kun san abin da na sani na abubuwa na tashin hankali na ranar alkiyama, da dhahiktum qalilan, da kun yi kuka ɗan kaɗan, mana da kukan ku ya zama ɗan kaɗan a nan, ai dariya afwan, da kun yi dariya ɗan kaɗan, da dhahiktum qalilan, da kun yi dariya ɗan kaɗan, mana da dariyan ku ta zama ita ce kaɗan akan kukan ku, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka mai yawa saboda tina tashin hankalin da yake ranar alkiyama. Manzon sama da ya faɗi wannan, faghatta ashabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujuhahum, sai sahabbai suka rufe fiskokinsu da mayafansu, suka kama kuka, walahum khanin, suna gurnani na kuka, haka aka kama ji. Ya tsoratar da su, ya gaya musu al'amura na alƙiyama, sai ya taƙaita ma ya ce wallahi da kun san abin da na sani, da dariyanku ta zama ‘yar kaɗan, kukanku mai yawa. To kaga duk wanda kaga kawai dariyansa ta fi kukansa yawa, to baya tuna lahira sosai. Ne kana tuna lahira, to dariyanka za ta zama kaɗan, kukanka zai zama mai yawa. Da kun san abin da na sani, ma'ana da kun san abin da Allah ya sanar da ni na al'amuran lahira da abubuwa na ban tsoro wanda na gani Allah ta'ala ya nuna mini, da kun ji tsoro, tsoro mai matukai matuƙa, da kun shiga tashin hankali, da bara ku miƙe kafa a duniya kamar kun zo dawwama ba. To da bara ku yi bacci, bacci na minshari ko bacci na mai nauyi ba, saboda tashin hankalin da ke gaban ku. Kamar wani yake cewa amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu, wa qad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu, mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun 'izamu, li yawmin hashri qad alimat unasun wa sallu min makhafatihi wa samu, wa nanu idha umirna aw nuhina ka ahli al-kafi ayqadhu ruqad. Yace ku saurara ku ji, wallahi da mutane sun san abin da aka halicce su saboda shi, abin da zai biyo baya, da ba za su kwanta su yi bacci ba, ba za su kwanta su yi bacci ba, da suna tunawa akwai mutuwa, akwai shiga kaba. Ita kanta mutuwan in za a feɗe yadda take, akwai tashi hankali a cikinta. Waja'a sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Duk kakkaucewa mutum yake saboda ya san mutuwa matsala ce. To tashi hankali da ke cikin mutuwa kawai ya ishe ka. Sannan ga kaburun, shine kabari, ko ya zama ni'ima ko ya zama azaba. Azaban da ke cikin kabari kawai ya isa. Allah ta'ala ya ambace shi su'ul azab, wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, mummunan azaba. To da mutum zai dinga tina wannan ma, ina ka samu kwanciyar hankali. Sannan ga hashrun, shine tara mutane a wuri guda ɗaya. Tun wanda suka rasu ba, tun daga zamanin Annabi Adam Waye ne mutum na farko da ya rasu? Habila, ba Kabila ba, Habila wanda Kabila ya kashe. Ya fara mutuwa ko? To tun daga lokacin ba za a tasa har zuwa duniya ta tashi, za a haɗa mutane a wuri guda. Alhashar. Kaga taron nan kowa kuma ta kansa yake yi, kowa nafsi nafsi, ta kansa yake yi kawai. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Mun karanta a baya, kowa lamarin gabansa kawai. Yana cikin tashin hankali sai ya ga ya haye. To ko jama'ar kawai ka gani tashin hankali ya ishe ka. Kuma ba biki suke yi ba, ba walima ake yi ba, ba rabon kuɗi ake yi ba. Kowa yana ɗauke da kayansa ne, bai san yaya ƙarshen lamarinsa zai kasance ba, bai san makomarsa wacce ce ba, aljanna ne ko wuta. To kaga wannan kana tina shi dole ka shiga taitayinka. Sannan kuma taron da za a yi fa ba mutum zai wanka ne ya gayo ya ɗan sa babban rigansa ko a'a hulansa ko tabarau ɗinsa ya goggoge takalminsa ya fito ba fa, ba zuwa wurin biki ba ne. Za a tashi ne hufatan uratan gurla, tsirara za a tashi, kamar yadda manzon sama ya faɗa, innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan gurla. Za ku zo ba takalmi, babu kaciya, kuma tsirara, kuma maza da mata, maza da mata. Har Aisha ta ce, ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd. Ya Rasulullah, maza da mata shashin suna duba shashi. Haka za a taru alkiyama. Manzo Allah ya ce, la yamnata Siddiq, al'amru ashaddu min an yahummahum dhalik. Yace ya ke yar Siddiqu, lamarin fa ya wuce ma wai wannan ya dame su, mutum yana so ya ga al'auran wani ko mace ta ga al'auran namiji ko ina, kowa kansa ya ɗau caji ya shiga tashin hankali, ba mai kallon al'auran wani saboda tashin hankalin da ake ciki. Haka za a tada mutane. Kusan kuma hisabin ga ma'aunai an zo mizani, ana za a ware ayyukan kyakkyawa da munana hisabi, ga sikeli nan kuma an zo an kakkafa. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. An kakkafa sikeli sikeli, kuma ga kaya nan fa, kana nan ka ɗauke da zunubanka, za a gwada a gani. Tafakkar yawma tati Allah fardan wa qad nusibat mawazin al-qisas wa hutikat as-suturu anil ma'asi wa ja'a adh-dhanbu makshuf al-gidai. Wani ya ce ka tina wannan ranan da za a zo an kakkafa ma'aunai sikeli sikeli na auna ayyuka, an kafa su, za a yi hisabi, za a yi kisasi, za a auna ayyuka. Zunubanka sun zo a bankaɗe, ma'ana tsirara ga sunan ana ganin su, duk wanda ya ka ba ga zunubin ka nan yana ganin ka da shi. In a duniya ka ɓoye, to lahira kuma gashi na Allah ya tona asirin su. A wannan tashin hankalin fa za a haɗu. Sannan ga taubihun izamu, aibanta, kai wane dan wane jikan wane, kai kaza kai kaza gaban jama'a, ba kai ne kai kaza lokaci kaza ba, ka ɓoye amma baka ɓoye Allah ba, ba kai saka ɓoye Allah ba, ka manta Allah bai manta ba, kayi kaza kayi kaza kayi kaza, zuwa ana tona maka asiri. To kaga wannan akwai tashin hankali a ciki. To shine ya ce liyawmil hashri qad alimat unasun wa sallu min makhafati wa sam. Wasu sun gane hakan sai suka dinga sallah, suna ta azumi, suna ta ayyuka alkhairi, suna ta nisantan sabon Allah saboda tsoron wannan ranar. Yace amma mu wa nahnu idza umirna aw nuhina ka alil kafi ay qazu ruqad. Mu in an ce mu yi ko mu bari sai mu zama kaman Ashabul Kahfi. A zahiri kaman idon mu muna faɗake amma kuma bacci muke yi. Tasabun aiqazan wa hum ruqud. Gashi kaman dai wa'azin ana karɓan sa, ana ilmantuwa, amma aiki kuma yana gagara. Shine kaman kana faɗake amma kuma bacci kake yi. Amma duk in ma baccin kake yi, in ka je lahira zaka farka. Annasu niyamun wa idza matun tabahu. Mutane bacci suke, idan sun mutu za su farka. Sai ka mutu ka farka, kuma farkawan ka farka ba ta maka amfani ba. Yanzu kana cikin rafkana. Wa qad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghidaka wa masaruka al-yawma hadid. Kana cikin rafkana a yau, sai kuma an buɗe maka idonka ga sunan da kaifi, ba abin da baka gani, kirikiri kana ganin sa, ba abin da zai kuɓutar da kai sai imaninka da tsoron Allahnka. So wannan yana nan yana jiran mu. Hadisi na gaba, wa fi riwayatin بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أصحابه شيء فخطب فقال: أرضت علي الجنة والنار فلم أرى كاليوم في الخير والشر، ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، فما أتى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أشد منه غطوا رؤوسهم ولهم خنين. وانا حديث دون uwan wancan ne. وفي رواية أو رواية بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا أصحابه شيء. Wani abu ya iso wa manzo sama dangane da sabansa, sun yi wani abu wanda bai kamata ba. Fa khada ba, sai tashi ya kama khutba. Haka manzo sama yake yi. In wani abu ya faru sai tashi ya kama khutba, ya tara sabansa ya musu gargaɗi akai, saboda wani ma kar yayi. Fa qala, sai ce: uridat alayya aljannatu wan nar. To ku sani an nuna mini aljanna da wuta a yanzu haka. Uridat alayya aljannatu, an tallata min aljanna, an baje mini aljanna, wan naru da wuta, dun na gansu. Falam ara kal yawmi, falam ara fil khairi wash sharri kal yawm, walan ara fil khairi, ban taba ganin alkhairi ba, wash sharri da sharri, kal yawmi kamar wannan ranar. Ma'ana aljannan da na gani da ni'imomin da ke ciki, ban taba ganin alkhairi irin sa ba. Wutan da na gani da azaban da ke ciki, ban taba ganin sharri irin wannan ba. Walau ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abun da na sani, la dhahiktum qalilan, da za ku yi dariya dan kaɗan ne, wala bakaitum kathira, da za ku yi kuka mai yawa. Fama ata ala ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmun ashaddu minhu, babu wata rana mafi tsanani da ta zo wa sabon manzon sama kaman wannan rana. Sun shiga damuwa, ghattau ru'usahum, sun rufe kawunansu, walahum khanin, suna gurnani na kuka. Kowa ya kama kuka saboda tashin hankalin da ya shiga. Kuka ya zo a riwayan Bukhari: laqad uridat alayya aljannatu wan naru anifan fi ardi hadha alha'id. Yace an nuna min aljanna da wuta ɗazun a wannan bungun. Kaman kaga majigi ba bango ake nema ba ko wani kyalle. To a bangon nan an nuna min aljanna da wuta ɗazun, in ji manzo Allah sallallahu an sa masa majigi ya gani. Yace wa ana usalli, ina sallah, faram ara kal yawmi fi sharri wal khair, ban taba gani alkhairi kamar wannan ranan ba. Aljannan da ya gani kenan. Ban taba ganin sharri irin wannan ranan ba, ita ce wutar jahannam. Ya zo a wasu hadisin yana sallah sai aka ga yayi gaba, can ko aka ga yayi baya baya da sauri. Suka ce ya rasulullahi, mun ga kana sallah kayi gaba kuma ka sake yin baya. Ce gaban da na yin an nuna min aljanna ne, sai ne gaba don in tsinko dibinon aljanna. Ya zai tsinko nono ɗaya na dibinon aljanna domin ya kawo sabansa su ci ko su ɗanɗani irin dibinon aljanna. Ya ce to na kai hannuna na yi gaba don tsinko, sai kuma aka nuna min wuta, to shine ne baya. Ya ce ban taɓa ganin alkhairi irin wannan ranan ba, ban taɓa ganin sharri irin wannan ranan ba. Alkhairin shine aljanna, sharrin kuma shine wutar jahannama. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce ta manzala sassama da kuma matsayin da yake da shi a wajen Allah ta'ala yake nuna masa wannan abubuwan. Saboda ka aljanna da wuta nuna masa su wa wurare daban-daban. A Isra'i da Miraji an nuna masa aljanna, an nuna masa wutar jahannama. Haka nan a sallah sau biyu ma ana nuna masa. To wannan hadisi yana nuna mana haɗarin da ke cikin wutar jahannama da kuma ni'iman da ke cikin aljanna. Saboda ka sai ka nemi ni'imar, ka guji kuma wato haɗarin da azaban da ke ciki. Alkhanin bil kha'il mu'jama. Imam wannan ya ce khanin ka karanta shi da kha'un mai ɗigo. Yace huwal buka'u ma'a gunnatin, shine kuka tare da ƙara, wantishaqi sauti, da shashshaƙan sauti, min al'anfi, daga hanci, shine gurnani kenan ko. To haka sabai suka dinga yi saboda tashi hankalin da suka shiga. وعن المقداد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. قال سليم بن عامر الراوي عن المقداد: فوالله ما أدري ما يعني بالميل، أمسافة الأرض أم الميل الذي تكتحل به العين؟ فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى فيه. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يروي توش. وعن المقداد، دك مقداد بن الأسود العبدلي كان Radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa yaqulu, na ji manzo sama yaqulu yana cewa tuduna shamsu yawmal qiyama, za a kusanto da rana alkiyama, wato tauraron ranan kenan. Tuduna shamsu, bari mu yi fassara mai ta Hausa mai kyau. Tuduna shamsu, za a kusanto da rana, tauraron ranan kenan, yawmal qiyamati, ayinin alqiyama, min alkhalqi, daga halitta. Wato ayinin alqiyama da a kusanto da rana, shi tauraron ya zama yana kusa da halitta, kusa da mutane. Hatta takuna minhum kamiqdari mil, har shi kaskun ranan ya zama tsakaninsa da mutum bai wuce kamar mil ɗaya ba. Qala Sulaim ibn Amir, Sulaim ibn Amir ya ce arrawi an al-Miqdad, wanda ya rawaito wannan hadisin daga Miqdad ibn al-Aswad al-Abdari, ya ce fa wallahi ma adari, ya ce wallahi ban sani ba ma ya'ani bil mil, me yake nufi da mil ɗin nan? Dan mil yana da ma'ana biyu a larabci, tsakanin su da rana mil ɗaya, to wani mil? Sai ce a masafatal ardi, yana nufin tafiyan ƙasa, kamar a ce mil ɗaya shine kilomita 1 da kaɗan, shi yake nufi tsakaninta da rana. Kowannan ma kaga akwai azaba, domin yanzu ko jirgin sama kawo baka isa ka zo kusa da rana ba, amma ka duba yadda take gasa mutane, tsakaninta da ita bai wuce mil 1 na tafiya ba, shi yake nufi. Amil mil alladhi tuktahalu bihi al'ainu, ko kuma mil wanda ake sa kulli da shi a ido, mil da ake wa ido kulli da shi, shine mashai kenan ake cewa, abinda ake sa a kuratan zuwa ɗauko kwalli sai a sa a ido. To kaga ɗan ƙarami ne shi, ko kaman ƙwayan ashana kenan ko. To ko shi yake nufi, in shine kaga tafi kusa da mutum kenan ita ranan fiye da tafiyan mil ɗaya. Ala ayi hali yana nuna wannan rana akwai zafi, kuma za a yi zufa, za a yi zufa ƙwarai da gaske. Yace faminhum fayakunu an-nasu ala qadri amalihim fil araq, sai mutane su zama suna bisa gurgudun ayyukansu a wajen zufa, gurgudun munanan ayyukanka gurgudun irin zufan da zaka yi. Faminhum man yakunu ila ka'bai, daga cikin mutane akwai wanda wato gumi zai kawo masa har idon sawu saboda laifuffukansa. Wa minhum man yakunu ila rukbatai, akwai wanda guminsa zai kama shi har gwiwansa, gwiwoyinsa guda biyu kamar ruwa, saboda munanan ayyukansa. Kaga wannan yafi wancan zunubai kenan. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, daga cikin su akwai wanda guminsa zai kasance masa, zai kama shi har izuwa ga ƙugunsa, shine hikiwai, inda yake daure mai zaninsa. Wa minhum man yuljimuhu al-arqu iljama, daga cikin su akwai wanda gumi yake masa linzami linzami. In linzami a ina ake sa shi? Baki. Ina akwai wanda guminsa zai kawo har bakinsa, har bakinsa. Akwai wanda har kunninsa ma za mu karanta. Wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi ila fihi, manzo sallallahu ya nuni ga hannayensa zuwa ga bakinsa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Ya zo a riwayan Muslim na Imam Ahmad, yusharu nasu qiyaman 40 sanatan shakhisatan absaruhum ila as-sama'i fayuljimuhum al-araqu min shiddati al-karbi. Za a tsaye da mutane a farfajiyan alkiyama shekara 40 ba saurare su ba, shekara 40 duk idanunsu ya fiffito, wa idonsa ya fito yana kallon sama, kuma gumi ya rufe su saboda tsananin bakin ciki, shiga damuwa, saboda shiga damuwa gumi ya lulluɓe su. To kaga wannan akwai tashi hankali a cikinsa. Kuma gwargwadon zunubanka gwargwadon guminka, in baka da zunuban kuma baka da gumin ma, kana cikin inuwa. Allah ta'ala zai maka gatan da ba za ka shiga da wannan tashi hankalin ba, za ka shiga cikin amnu. Alladhina amanu wa lan yalbisu imanahum bi amnin bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hadisi na gaba, wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya'raqu an-nasu yawm al-qiyamati hatta yadhhaba arquhum fil ardi 70 zira'an wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin kamar wancan hadisin ne daga Abu Huraira, Allah ya daɗe shi, ya ce manzo sama ya ce ya raqun nasu, mutane za su yi zufa yawmal qiyamati, ranan alqiyama, hatta yadhhaba arquhum ko araquhum, har gumin su ya tafi fil ardi, a bayan ƙasa ko a cikin ƙasa, 70 zira'an, tafiyan zira'i 70, ko ya dinga kwaranya tafiyan zira'i 70, gumin ka yana sauka yana kwaranya, ko ya dinga nitso a cikin ƙasa tafiyan zira'i 70, tafiyan zira'i 70 yana nitso a ƙasa. Wa yuljimuhum Gumin ya musu linzami hatta ya bluga azanahum, har ma ya isa kunninsu, daga bakinsu har ya isa kunninsu. Tun daga ƙasa gumi har kunnen mutum, to ina zaka je? Ko ruwa ne ya haɗe ka har kunninka, kaga ba ka kai labari ba, sai dai zaka iya haurawa samansa, ballantana gumi. To wannan hadisin shi ma yana nuna mana kowa gurgudun aikinsa, gurgudun munanan ayyukansa, gurgudun guminsa. Saboda tsananin zafin wannan ranar za a shiga wato cikin wannan hali. Sannan akwai ruwayan Baihaqi da isnadi hada Hasan. Manzala sama yake cewa gumi zai tsanani a wannan ranan har yawa kafuri linjami, ma'ana ya zo har bakin kafuri har kunninsa. Sai aka ce to su mumine ina suke, bayin Allah na gari wanda ba sa saba wa Allah, masu ibada, masu tsoron Allah, su kuma suna ina? Sai ce alal karasi min zahabin yuzallalu alaihimul qama, suna kan kujeru na zinari, su kuma muminai suna kan kujeru na zinari kuma ana musu inuwa da girgije. Kaga kenan babu gumi kuma babu zafin rana, an karrama su. To in ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, to duk wannan wahalan kai kuma kana kan kujera, kana cikin inuwa kuma Allah ta'ala zai kare ka da karewansa, ba za ka shiga wannan wahalan ba. Duk wanda ka gan shi cikin wahala to shi ya kai kansa kawai wannan wahala ne. Amma duk da za mu yi imani, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu nisanci sabawa Allah, ba ma wanda zai shiga cikin wannan gumin sai kafuri kawai, iya kafurai su kaɗai ne. To amma idan kuma musulmi suka saba wa Allah, to su ma za su shiga gumin gurgudun sabon Allahnsu. Su kuma muminai masu tsoron Allah na ƙololuwa, su kuma babu wannan gumin ma, suna nan kan kujeru na zinari, ga inuwa ana musu, suna cikin kwanciyar hankali, ba su da tashin hankali, suna cikin ni'ima ta Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya sa muna daga cikin su. Imam an-Nawawi ya ce wa ma'ana yazhabu fil ardi, ma'anan gumi yana tafiya cikin ƙasa, yanzilu wa yanghuthu, yana sauka kuma ya nitse a cikin ƙasa. Zira'i 70, wannan wani irin gumi ne? Don da za a yi ruwan sama in bai yawa ba, in ka tona ƙasa ba za ka yi zira'i ɗaya ba, za ka iso me ƙasa bushashiya. To amma wannan gumin za ka tona zira'i 70, amma sai a lokacin za ka iso ƙarshen wannan gumin nasonsa. So wannan akwai tashi hankali a cikinsa. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya kare mu da karewansa, Allah ya ƙara mana imani, ya azurta mu da tsoronsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karmakallah, ga tambayoyinmu kamar haka. Wannan mai tambaya na farko mala yake cewa, me hukuncin mutumin da saboda ciwon baya ko ciwon kafa sai yi sallah akan kujera, har kuma ko kuma ya zanto ya ɗebi ƙasa ya zanto yana ɗora goshinsa a kai, me hukuncin haka ɗin?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutumin da yake da lalura kamar yadda ya faɗa, ciwon baya ko ciwon ƙafa, idan bai iya sallah a tsaye ba zai yi a zaune. Kuma idan bai zai iya abin nan sujjada ba zai iya zama akan kujera, amma in zai iya sujjada kuma dole ne ya sauka ƙasa ya sujjada. Manzala sama ya gaida Imran bin Hussein bai da lafiya, basur na damunsa, sai ce salli qa'iman fa illan tastati fa qa'idan fa illan tastati fa ala janbi. Kai sallah a tsaye in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance. Bambancin sallan kujera da sallah a ƙasa, asalin manzala sama shi da bai da lafiya ya zauna a ƙasa ne, zaman tarabbu'i yayi sallansa. Ko da yake wannan zaman nafila na tarabbu'i, wancan kuma gurgurdon yadda hali ya bayar. Amma zama akan kujera idan har ya zama na baka iya yin sujjada, to ya halatta kai zauna akan kujera kai sallah, kai nuni har ka gama. Amma in kana iya yin sujjada bai halatta kai sallah akan kujera har ka gama ba tare da kai sujjada ba, kuma in kai ma sallan ka bata yi ba. Domin rukunin sallah akwai ruku'u akwai sujjada. To sai zama na ruku'u ne baka iya yi saboda lalura da tsayi, ko kuma tsayuwa ba za ka iya yi ba, kaga ba ka iya ruku'u ba kenan. To shikenan kana zaune akan kujera sai ka dan sunkuya, amma tunda za ka iya yin sujjada wajibin ka ka sauka kai sujjada, don sujjada farilla ne.
In kai haka sallan ka tayi. In ka ga dama ka koma ka sake zama kan kujeranka in za ka yi kira, za ka yi karatu da za ka in za ka yi ruku'u. Amma idan ya zama na baka iya yin sujjadan, ko ka zauna ma ba za ka yi sujjadan ba, to wannan ya halatta kai sallah akan kujeranka, ba sai ka sauka ƙasa ka zauna ba. Amma da abin da ya fi shine ka sauka ƙasa ka zauna inda manzo Allah sassama yake yi. Amma in kai akan kujeran ma yayi, baka da matsala. To wannan shine. Saboda haka duk wanda suke iya yin ruku'u ai sujjada su sani bai halatta su yi sallah akan kujera kawai ba, ba tare da sun yi sujjada ba. Duk wanda suke iya yin sujjada. Amma in baka iya yin sujjada shikenan, kana da laluran da sujjadan ma ba za ka iya yi ba saboda ciwon kafa ko ciwon baya, to wannan babu laifi idan ka gama sallanka akan kujera. Sai matsala ta biyu, cewa yana ɗauko ƙasa ya zo yana sawa a goshinsa, wannan bidi'a ne, babu shi a shari'a. Manzo suma da bai iya yin sujjada ba haka yake sunkuyawa yake. Saboda haka kai ma ka ɗan ƙara sunkuyawa, shine imai. Ruku'unka sujjadan ka yafi ƙasa ƙasa fiye da ruku'unka. In ka sunkuya wajen ruku'u, to za ka tafi sujjada kuma ka ƙara sunkuyawa, duk da ba za ka iya kaiwa goshinka ba. Amma ba a ce ka ɗauko ƙasa ka zo ka dogula a abin nan a goshinka ba, ai ba taimama ba ne. Tunda dai goshinka bare je ƙasa ba, ai ba ƙasan ne manufa ba. In ƙasan ne manufan, ai da ba za a yi sallah kan darduma ba, ko ba za a yi sallah kan taburma ko kan tiles ko kuma wani daɓe ba. Kaga ba wannan turbayan ita ce makasudi ba, a'a, ka sauka ƙasa gaba ɗaya, goshinka ya sauka ƙasa shine ake nufi. To tunda bai zai iya sauka ƙasa ya dogara da ƙasan ba, to kawai ka kai nuni kawai, amma ba za ka ɗauko wani ƙasa ko yashi ka goga a abin nan a goshinka ba. Wannan jahilci ne ma, don sun ɗauki kenan wanda ya ɗauki cewa wai goga ƙasan shine sujjadan kenan, ba dukawa a yi sujjadan ba. Wannan kuma ba haka ba ne. Na'am.
Wannan mai tambaya mala yake cewa shin za a iya ɗaura wa mace aure tana al'ada ko kuma sai ta gama al'ada?
Al'ada ba ta hana ɗaura mace aure, sai dai tana hana saduwa ne. Haramun ne, za a iya ɗaura auren amma saduwa kuma sai idan ta yi tsarki. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ce fatazilun nisaa fil mahid, a ƙaurace musu wannan lokacin kar a sadu da su har sai sun yi tsarki. Amma idan al'ada ce ta uku na idda, ma'ana an sake ta tana idda, ta yi jinin farko, ta yi jini na biyu, ta shiga jini na uku, ya halatta a ɗaura mata aure a lokacin ko bai halatta ba? Wannan akwai saɓanin malamai. Wajen wanda suke ganin cewa ta gama idda in ta shiga jini na uku shikenan za a ɗaura aure, shine masaban Malikiya kuma shi muka rinjayar. Amma irin masaban Imamu Shafi da suke ganin cewa jini na ukun sai an kammala shi shine an gama idda, to in ta shiga jini na ukun ba za a ɗaura mata aure ba sai ta kammala wannan jinin ya ɗauke gaba ɗaya tukunna kafin a ɗaura mata aure. Amma in jinin al'adan ba na idda ba ne, to ko tana cikin jinin al'adan babu saɓani a tsakanin malamai za a ɗaura mata aure, saduwa da ita ne ba za a yi ba sai lokacin da ta yi tsarki.
Malam, wannan tambaya yake dangane da hukuncin istimna'i, ya ce yana yin haka. Shin akwai halaccin hakan? In ku ba halacci, yana fata malam Allah gafarta masa.
To wasu tambayoyin sai kaga kaman an yi su an yi mai, amma akwai sababbin balaga, bai kamata a ce ba a amsawa ba. Saboda haka baya halatta istimna'i, shine mutum ya wasa da al'auransa har ya fitar da mani, haramun ne kuma abu ne mai cutarwa. Ubangiji ta la kayyade iya inda zaka zudda sha'awanka, matarka ko baiwarka a lokacin da akwai bayi. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. To da haka ka kiyaye farjinka sai matarka. Amma duk wanda ya nemi wata hanya ya biya buƙata ba ta iyalinsa ba, ba baiwarsa ba, to wannan ya ƙetare iyaka, kaga yana nuna haramun ne. Sannan na biyu kuma abun yana da illa gaskiya, yana da illa ko cutar wanda yake ma ya kamata ya zama haramun. Yawa zai cutar da mutum, zai zama sha'awarsa yana fidda ita ba gaira ba dalili. To har ya zama na maniyin yana iya fita ko bai sani ba, ko ya sani ko bai sani ba, ciwo ya kama shi na istimnai, a ce ciwon sanyi ne, ayi ayi amma kuma ba za a samu magani ba. To kaga wannan akwai matsala wanda ko aure bai zai iya gamsar da iyalinsa ba a ta wannan hanya. Wani ba dama ma ya aure, wani al'auransa za ta kankance saboda wannan abun da yake yi, ya daɗe yana yin sa, al'auransa sai ta kankance shikenan, ai ta magani ko ba za a samu biyan buƙata ba. So ko da ma akwai magungunan da ake iya yi A ce an warke, ai sai dai a samu ɗan sauƙi ne, amma ba ka koma normal ba yadda kake da. To kaga mutum ya cutar da kansa. So mutum ya ji tsoron Allah, kar ya gaggawa. Manista ajala shi an qabla awani uqiba bi hirmani. In kai gaggawan abu kafin lokacin sai zo, sai a maka uquba da haramta maka shi. Jin daɗin akwai lokacin ina zuwa, ka bari kai aure, sai ka gaggauta ka yi shi, to sai a haramta maka kuma na auren, kaga ka shiga matsala kenan. So a ji tsoron Allah a daina. Na'am.
To, wannan malam cewa yake yi, in kiyama ta tsaya, ‘yan wuta suka tafi wuta, Allah kare mu, ‘yan aljanna suka shiga aljanna. To wai sai ya ce shin wai ya wata da rana kuma ya za su kasance?
Amsa shine ban sani ba, ni ma ban san ya za su kasance. Domin dai sama da ƙasa da duwatsu duk za a narkar da su, za a bunda za su tarwatse. To amma rana da wata ban san ina za su tafi ba gaskiya, sai mun ƙara bincike.
Sai wannan na ƙarshe. Sai wannan na ƙarshe malam yake cewa wai cewa aka yi in ka zo kwanciya za ka karanta ayatul kursi ƙafa 7 a gidanka, a kowane kusurwa na gida, sannan kuma a karan kanka, shin wannan ɗin yana da inganci? Karanta ayatul kursi a kowane kusurwa na gidanka sau 7 in ka zo kwanciya ya halatta, akwai ingancin haka?
To wannan dai maganan ayatul kursi ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira da aka ba shi gadin zakatul fitr. Sai shaidan ya zo yana sace wannan zakar sai kama shi. A ƙarshe dai a kamo na uku ya ce to da Allah ka yi haƙuri ka sake ni, zan gaya ma, zan baka wani laƙani. In ka zo rufe gidanka ka karanta ayatul kursiyu, shaidan baya iya buɗe ƙofar da aka karanta ayatul kursiyu aka kulle. Ya je gaya manzo Allah sai sama, manzo Allah ya ce masa sadaka ka huwa kazu, ya yi maka gaskiya amma shi babban maƙaryaci ne. To kaga a nan shaidan ya yi gaskiya cewa karanta ayatul kursiyu yana maganin aljani a gida. Amma ka karanta bakwai wannan kusurwan gabar da yamma kudu da arewa, wannan babu shi a nasi. Kila wani ne dai saboda kaga in ka zo wuri na kace kana buƙatar laƙani na kariya, in na gaya maka iya na hadisin kawai ka karanta ayatul kursiyu, kila zaka gaya maka kaɗan ko ɗan abin da zaka bani na goro bai zai yawa ba. To sai in ce maka ka kalli gabar kai bakwai, yamma bakwai, kudu bakwai, arewa bakwai, sama bakwai, ƙasa bakwai. Kaga ka san na baka laƙani. To kila abin da kai niyan bayarwa zaka ɗan ƙara in aka gaya maka haka, shine kawai ba wani abu ba. So amma dai ala ayi halin karanta ayatul kursi yana maganin aljani. Ba za a ce a in mutum ya bakwai bakwai din ko kuma a ya aikata haramun ba. Amma dai a dunkule ne ayatul kursi yana yi. Amma wannan tsare-tsaren kai kaza kai kaza duk mutane suke kakkara shi. Na'am.
Malam, daga ƙarshe akwai bawan Allah da ya ce yana roƙon ƴan uwa, yana roƙon addu'a wurin malam da ƴan uwa, mahaifiyarsa ta rasu, Allah ta'ala mata rahama, da kuma sauran ƴan uwa suke buƙatan addu'a.
To dukkanin su masu buƙata addu'a Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Wannan bayar Allah da ta rasu, Allah ta'ala ya jikanta ya gafarta mata. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسنة فزد في إحسانها وإن كان مسيئة فجزاء عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.